بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A karatun da ya gabata mun yi magana ne akan hanyoyin da ake sanin an samu canjin muhalli tsakanin haruffan kalma, ta yadda zai zamana cewa mene mu ma mun samar da wannan nafsin canjin a cikin ma'auni. Wadda mun karanta na ɗaya, mun yi bayani a kansa, sannan mun karanta hanya na biyu da ake gane cewa an samu ƙalbi, an samu ƙalb, mun yi bayani a kansa, wadda na farko shine ya gaya mana shine ishtiqaq, na biyu kuma at-tashihu ma'a wujudi mujibul i'lal, wannan shi ma mun yi bayani a kansa. Wadda yau za mu yi magana ne akan hanya na uku da ake gane samuwan ƙalb a cikin kalma, ta yadda za mu fahimci cewa eh lalle wannan kalman da asalinta ba haka yake ba, an samu canji tsakanin muhallin haruffanta, don haka mu ma in muka tashi a ma'auni za mu samar da wannan canji ɗin. Hanya na uku shine nudratul isti'mal, shine ƙarancin amfani da ita kalma ɗin. Kaga cewa ga kalma amma ya ta zama tana da ana da akwai ƙarancin amfani da ita a Larabci, ta yadda wannan ya ba mu misali akan wannan hanya ta uku ɗin, ƙarancin amfani da ita, sai yake cewa ka aram jam'u ra'im. Yanzu wannan kalma ta aram ɗin, aram kalma ce wadda amfani da ita a Larabce kaɗan ne, sannan kuma jam'i ne. Aram, hamza ga alif ɗin nan da madda, sannan sai ra, sai alifun, sai mimun, aram. Sannan jam'i ne shi wannan, mufrad ɗinsa kuma ƙwaya ɗayan shine ra'im. To wannan shine mufrad ɗin. To wannan akwai ƙarancin amfani da shi, sai yake cewa to yanzu kuma zai magana akan menene ma'anan shi aram ɗin ko ra'im, wadda ma'anansa shine kaman dhabiyun. In an ce dhabiyu shine kaman a Hausa kusan kwaskwarima kawai aka yi wa kalman, shine wadda ake cewa zabiya. Dhabiyun shine wadda Bahaushe yake cewa zabiya, wadda zaka gan shi gashi nan dai fari ne ko yaya ne dai, kaman rashin lafiya ne ko yaya, Allah masani, ban sani ba. Jaid, almuhim wannan zabiya dai shine, ban san inda wani kalman da ake kiran ba kuma ina fatan dai ya zama ya fito. Jaid. Sai kuma ya ci gaba da cewa bayan ya yi bayani akan shi ma'anan wannan kalman na dhabyun, wadda shine ra'im, shine kuma aram ɗin. To sai ke cewa fa inna nudratahu wa kathrata ar'am dalilun ala annahu maqlubu ar'am. Sai ke cewa to in ka kalli wannan kalman ta aram, ita kaɗan ce. To sannan kuma in ka dubi kasancewanta kaɗan ɗin, sai ka dubi ita kuma ar'am, kaga cewa to ai ar'am ana yawan amfani da ita. Sai ke cewa to wannan zai fahimtar da kai, zai zame ma dalili na cewa ita wannan aram ɗin asalinta shine ar'am wadda aka canzawa aka yi aka dawo da ita aram, wadda yake cewa dalilun ala annahu maqlubu ar'am. Dalili ne wannan ƙarancin aram da yawaitan ar'am dalili ne da zai nuna maka cewa to ai ga ma asalin nan wadda aka canza daga gare shi. Sai yake cewa wa waznu ar'am, amma shi wazanin ma'aunin wannan kalman ta ar'am shine mene? Af'al. Ar'am af'al. To kaga a ƙarƙashin wannan ma'aunin ita wannan kalman take, saɓanin wannan aram da muke gani.
Shi kuma aram, in ka lura da kyau zaka ga cewa an samu canji na muhalli tsakanin harufa ɗin, kamar yadda ya riga ya gabata mun ga wannan canje-canjen a baya. In ka duba kalmomin guda biyu, kai ma da kanka zaka iya fahimtan menene canjin da aka samu. Sai ke cewa faquddimatil ayn, bayani akan canjin muhalli tsakanin harufan da aka samu, sai ke cewa sai aka gabatar da ainul fi'il ɗin, aka ɗauki ainun ɗin aka mai da shi ina, wane ne ma ainun, wanne ne ma ainun ɗin? Duk da in an ce ayin a kalma, in ka kalle ta zaka iya gane ayin ɗin. To amma sai ya ce bari ya fito da ita, sai ke cewa faquddimatil ayn, sai aka gabatar da ainul fi'il ɗin, allati ainul kalima ɗin, allati hiya hamza, wacce ita ce hamza athaniya ta biyu. Ar'am, kaga wannan a ɗin ar'am, wannan a ɗin ta biyu ita ce hamzan da aka gabatar da ita fi mawdhi'il fa, a wurin muhallin fa. To kaga kenan zai zama yanzu aka ɗauki a cikin ar'am, in aka ɗauki hamza na biyu wadda yake ainul fi'il aka mai da shi, kaga zai zama muna da hamzozi guda biyu kenan a wannan muhalli ɗin. Wasu hilat, sai aka sauƙaƙe, sai ya zama yanzu maimakon ka ce a ar'am, sai aka sauƙaƙe shi, sai ya koma wannan alifun da aka yi masa ja ɗin nan daidai yake kaman alifun guda biyu, sai aka ce a ram. To kaga ya fi sauƙi akan ka ce mene, akan ka ce a aram, wadda gashi nan in aka ce ka karanta da hamza guda biyun a jere zai zama zai baka wahala. To amma yayin da aka dawo da hamzan da ke ita ne ainul fi'il aka mai da ita farko, ya zama akwai hamzozi guda biyu, sai aka sauƙaƙe shi, sai ya koma a kawai, sai dai ka ce aram. Maimakon mene? Maimakon inda ba a sauwaƙe shi ba wani abun zai zama wadda zai yi wuyan faɗa. Zen sai ke cewa to sai aka sauƙaƙe shi, fasarat, sai ta zama ita wannan kalma ɗin aram, sai ta zama aram. Sai ke cewa fawaznuhu, to ma'auninsa shi wannan aram ɗin bayan an canza kenan, tunda yanzu mun san ma'aunin asalin shine af'al, to bayan canjin ya gudana kuma yaya abun ya kasance? Sai yake cewa ma'aunin, tunda dama mun riga mun sani cewa in aka samu canji a kalma to ma'auni ma dole yana canzawa, wadda sai yake ce mana fawaznuhu afal. Fawaznuhu, ma'auninsa shine mene? Afal. Tunda dama in ba mu manta ba an gabato da an kaddamar da ainul fi'il din, shi yasa a nan a ma'auni sai muka ga ainun din a muhallin fa, ga fa a muhallin ain, sai ta zama afal. Sai ke cewa wa kadhalika ara, haka nan ara na jam'in ra'ayoyi kenan. Fa innahu, sai ke cewa ala, to ka sani cewa shi kansa wannan ara din da aram duk layinsu ɗaya, shi ma wazaninsa shine afal, duk a ƙarƙashin ma'auni ɗaya suke. Me yasa? Sai ke cewa bi dalili mufradihi, shi ma an samu canjin muhalli tsakanin harufansa kenan. Shi yasa ma da ya ce da ya ba da nau'i da zai bayyana cewa an samu canjin muhalli tsakanin harufansa ta hanyar ba da ma'auninsa cewa a afal shine ma'aunin ara, to kaga dole yana buƙatan dalili. Me yasa ya zama da cewa da zai ba da ma'aunin ya kawo abun a juye a canje? Sai ke cewa bi dalili mufradihi, dalilinsa a nan na cewa an samu canjin muhalli tsakanin haruffan, in ka dubi mufrad ɗin ara na ra'ayoyi, ra'ayi kenan, wa huwa ra'ayi, in ka dubi ra'ayi zaka ga cewa an samu canji. Saboda mene? A nan ra'un ne a farko, amma in ka duba ara zaka ga ba ra'un ba ne a farko. Wannan abu a fili yake, in ka dubi kalmomin tsakanin su guda biyu zaka fahimci canjin da aka samu. Sai yake cewa wannan wani ra'ayi ne na daban kuma zai kawo wa qala ba'dhum, wasu kuma daga cikin malaman sarfu suna cewa inna alamatal qalb huna, alaman canji a nan na canjin muhalli tsakanin harufa a nan, wurudul asl, zuwan asalin, wa huwa ra'im, ra'ima wadda fi'ili kenan. Sai yake cewa to in asalin dalilin da zai bayyana an samu canji tsakanin muhallin waɗannan harufan shine in ka dubi asalinsu. Menene asalin? In ma ya zama ra'ima a wannan a kalma ta farko da ya ba mu na aram, Ko kuma ra'aya wa ra'aya, in ka duba a kalma ta biyu kenan, wadda ita ce ara, jam'in ra'ayi. To wannan shine bayani akan hanya na uku da ake gane cewa an samu canjin muhalli tsakanin haruffa. Sannan sai hanya ta huɗu, wadda yake cewa ita ce ya zamana cewa in ya ginu akan rashin samuwan canjin, samuwan hamzozi guda biyu a ƙarshen kalma. Kenan mene? Rashin samar da canjin, in ba a samar da wannan canjin ba, zai lizimta, zai wajabta a samu hamzozi guda biyu a ƙarshen kalma. Wadda wannan yayin da yake mana bayani a misali za mu iya fahimtar me yake nufi. Inda yake cewa arrabi', na huɗu shine an yatarattab ala adamil qalb, ya zama na cewa abun da zai biyo bayan rashin canjin, ana maka magana akan yadda zaka gane ko ana miki magana akan yadda zaki fahimci cewa an samu canji tsakanin muhallin haruffa ne a wannan muhalli din. Na hudun shine yake ce mana yadda zaka fahimta shine kaga cewa idan ba a yi wannan canjin ba, to bisa ƙa'ida dole ne ai a samu hamzozi guda biyu a ƙarshen kalman. Kaga kalma ta zo, bisa ƙa'ida dole ne a samu hamzozi guda biyu, sai kaga ba a samu hamzozi guda biyun ba, to wannan dalili ne na cewa an samu canjin muhalli tsakanin haruffa ɗin. Shi yasa yake cewa an yatarattab ala adamil qalb wujudu hamzataini fi taraf, ya zama na cewa idan ba a samar da wannan canjin ba, zai lizimta cewa a samu hamzozi guda biyu a ƙarshen kalma. Sai ke cewa wa zalika fi kulli ismi fa'ilin, wannan kuma zai faru ne a ƙarshen kowane ismul fa'il min al-fi'il al-ajwaf, na fi'ilin da ya kasance yana da matsala a tsakiyansa, wanda yana da harafin illa a tsakiyansa kenan. Mun san menene fi'ili ajwaf. Al-mahmuz, sannan kuma wanda ya zama harafin illa, matsalan da ke tare da shi din hamza ce a tsakiyansa. Matsalan da ke tare da shi shine hamza ce a tsakiyansa. Ajwaf al-mahmuz, in an ce wa fi'ili ajwaf shine wanda yake da harafin illa a tsakiya. In an ce mahmuz kuma shine wanda ya zama na cewa akwai hamza a cikinsa. Kenan wannan fi'ilin da yake magana a kansa shine fi'ilin da ya zama na cewa na farko ajwaf ne, yana da harafin illa a tsakiyansa, sannan kuma yana da hamza a cikinsa. Kaga abubuwa guda biyu kenan: yana da harafin illa a cikin wannan fi'ilin, sannan kuma mene? Sannan kuma yana da hamza a cikinsa. Ajwaf shine mai harafin illa a tsakiya, mahmuz kuma shine wanda yake ƙarshen yana da hamza a cikinsa, wadda hamza tana iya zama a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe. Wadda sai ya ci gaba da cewa mahmuzul lam. To wannan ya bayyana maka cewa wannan kalman da ake magana a kai ya zama na cewa hamzan a ƙarshe take, tunda lamul kalima ita ce harafin ƙarshe, to ya zama na cewa hamzan a ƙarshe take. To in ya zama na cewa waɗannan siffofin sun cika, fi'ili ajwaf mai harafin illa a tsakiyansa, sannan kuma mahmuz akwai hamza a cikinsa, kuma hamzan ta zama ƙarshe, ita ce harafin ƙarshe, to wannan fi'ilin bisa ƙa'ida dole ne ya zama na cewa akwai wurin da zai zo ya zama na cewa dole an samu hamzozi guda biyu a ƙarshensa. Bisa ƙa'ida akwai inda dole ne hamzozi biyu za a samu a ƙarshensa. To yayin da ka ga irin wannan fi'ilin wadda yake yana da matsala, yana da harafin illa a cikinsa, sannan kuma yana da hamza a ƙarshensa, to in dai ka ga baka ga hamzozi guda biyu ba a ismul fa'il ɗinsa, to ka san cewa an samu canjin muhalli ne tsakanin haruffansa. Shi yasa yake cewa ka ja'a, yanzu irin su ja'a da sha'a. To sai ke cewa waɗannan tun da dai ka ga ba hamzozi biyu a cikinsu, to ka sani cewa an samu canjin muhalli ne tsakanin haruffa, saboda a bisa ƙa'ida wacce za mu zo mu ga ƙa'idan, dole ne ya zama an samu hamzozi guda biyu. To amma yanzu rashin samuwan hamzozi guda biyu nan ya tabbatar mana cewa an samu canjin muhalli tsakanin haruffan ja'a da sha'a. Bayani akan haka sai yake cewa fa inna ismal fa'il minhu, ka sani cewa ismul fa'il ɗin waɗannan kalmomin da ya bayar, ja'a da sha'a, ismul fa'il ala minhu ala wazni fa'il, Ismul fa'il ɗinsu yana zuwa ne akan ma'aunin fa'il. Mun san menene ismul fa'il? Shine wanda yayi aiki, sunan wanda yayi aiki. In misali rubutu, za a ce kitaba. Wanda yayi rubutun fa, wadda rubutun ya tsayu da shi, shine za a ce katib, marubuci kenan, ko a ce shahid, mai shaida, ko a ce ƙa'im, tsayayye. To waɗannan sigogin su ake kira da ismul fa'il. Ƙare, makaranci. To in dai ismul fa'il na wannan fi'ilin, irin fi'ili da yake da harafin illa a tsakiyansa, sannan kuma yake da hamza a ƙarshensa, to duk ismul fa'il na irin waɗannan fi'ilan dole ne a samu hamzozi guda biyu a ƙarshensa bisa ƙa'ida. In ba a samu ba, to ka san wannan alama ne da zai tabbatar ma cewa an samu canjin muhalli tsakanin haruffansa, tunda ismul fa'il ɗinsa dole ne zai zo akan wazanin fa'il. Sai ke cewa wal ƙa'ida, sannan ga ƙa'idan da za ta ɗora mu akan hanya. Sai ke cewa ƙa'ida kuma tana cewa a ilimin sarfu annahu mata u'illa alfi'lu bi qalbi ainihi alifan, duk lokacin da aka illata fi'ili ta hanyar maida bi qalbi, ta hanyar maida ainul fi'il ɗin alif, duk lokacin da aka illata fi'ili ta hanyar maida ainul fi'il ɗinsa alif, mun san ainul fi'il, to in dai aka mayar da ainul fi'il ɗin fi'ili alif saboda wata ƙa'ida, misali yana harafin illa ne a wurin ainul fi'il, wawun ne ko ya'un misali a wurin ainul fi'il ɗin, sai ya zama yana da wasali, sannan harafin bayansa yana da fatha, to kaga dole ne a mai da shi alif. To duk inda aka ɗabbaka wannan ƙa'idan, sannan kuma waɗannan dokokin da muka faɗa sun cika, cewa fi'ili ne wanda yake da harafin illa a tsakiyansa, sannan kuma yake da harafin illa a cikinsa, sannan kuma baya ga haka yake da hamza a ƙarshensa, to in dai waɗannan ƙa'idoji suka cika, sai yake cewa u'illa ismul fa'il minhu, to a ismul fa'il ɗinsa ma dole za a illata shi. Ta wace hanya za a illata shi? Sai kawo mana ba'un wadda ake cewa ba bayaniya, wadda abun da zai zo a bayan wannan baɗin bayani ne na abun da ya gabata. Shine yake cewa bi qalbi ainuhu hamza. To bisa ƙa'ida, in dai ya zamana cewa fi'ili an illata ainul fi'il ɗinsa ta hanyar mai da shi alif, illata shin ta wace hanya aka illata shi? Ta hanyar mai da shi alif shi fi'ilin. To in ka zo ismul fa'il ɗinsa kuma dole ka canza ainul fi'il ɗin ya koma hamza. Ina fatan an fahimta. Dole ainul fi'il ɗin ya koma hamza a ismul fa'il. To daga nan za mu fahimci cewa hamzozi guda biyu sun samu. Ta yaya? Yanzu dama mun sani cewa ja'a mahamuzul lam ne, sha'a mahamuzul lam ne, akwai lamun ainun, akwai hamza a ƙarshen su duka. To kuma na farko in ka dubi ja'a zaka ga cewa mene? Ka'idojin nan duk sun cika. Mata illal fi'il bi qalbi ainihi alifan, duk lokacin da aka illata fi'ili ta hanyar mai da ainul fi'il ɗinsa alif. Yanzu ka duba ja'a, zaka ga mene? Zaka ga ainul fi'il ɗin ja'a alif ne, asaliya ne, hakanan sha'a. To anan tun da dai aka illata fi'ilin ja'a aka mai da ainul fi'il ɗinsa alifun, to ƙa'ida dole za ta ɗoru, shine u'illa ismul fa'il minhu bi qalbi ainihi hamza. To a ismul fa'il ɗin dole bisa ƙa'ida, tun da dai aka illata fi'ilin aka mai da ainul fi'il ɗinsa alif, to a ismul fa'il kuma dole ne wannan alif ɗin a mai da ita hamza. To kaga yanzu ana mai da hamzan, ana mai da ainul fi'il ɗin ja'a hamza, me zai faru? Kana da hamzozi guda biyu, ga hamza dama a ƙarshe, ga ainul fi'il ɗin da ka mayar hamza. To kaga hamzozi guda biyu sun zo a ƙarshe. To amma in muka dubi ja'a za mu ga ba wani hamzozi guda biyu. To wannan dalili ne da zai tabbatar mana mu iya rantsewa mu ce to tabbas tabbas an samu canji ne tsakanin muhallin haruffa ɗin. Sai yake cewa falau lam naqul bi taqdimil lam, da ba mu ce, bi ma'ana da ba mu ba da ra'ayi na cewa an gabatar da lamul fi'il ɗin fi mawdi'il ain, a muhallin ain ba. Sai ke cewa Kenan da ba mu ƙaddamar da lamul fi'il ɗin muhallin ainul fi'il ba a ja'a misali, sai yake cewa la lazima, lazima, to da dole ne, wajibi ne, ba yadda muka iya, an nantiq bi ismul fa'il, an nantiqa bi ismul fa'il min ja'a ja'iun. Yanzu da ismul fa'il ɗin ja'a in ka zo mene hamzozi guda biyu dole zaka karanta shi, sai ka ce mene ja'iun ala wazni fa'ilun. To kaga anan hamzozi guda biyu dole a haka zaka karanta shi, amma saboda dalilin da yasa baka karanta shi a haka ba, an canza, an ɗauko lamul fi'il an mai shi wurin ainul fi'il, an mai da ainul fi'il wurin lamul fi'il. Sai yake cewa bi hamzatain, zaka karanta shi ne da hamzozi guda biyu, ja'iun ala wazni fa'ilun. Sai yake cewa waliza, saboda haka ne ma lazimal qawlu bi taqdimil lam ala al-ayn, ya zama da dole ne mu ce an gabatar da, dole ne mu gabatar da, mu ce an gabatar da, dole ne ya zama muna da ra'ayin cewa tabbas an gabatar da lamun ne akan ayin, an dawo da lamul kalima muhallin ainul kalima. Sai ke cewa biduni an tuqlab, biduni an tuqlab, na biduni an tuqlab hamza. Aha, biduni an tuqlab hamza, ba tare da kenan an canza ta ta koma hamza ba. Lamul fi'il ɗin aka ɗauke shi aka mai da shi wurin ainul fi'il ba tare da mun ɗabbaƙa wancan ƙa'idan mun mai da ita hamza ba. Ina fatan ya zama an fahimta. Sai ke cewa waliza lazimal qaul, to saboda haka ne ma ya wajaba mu ce, ina fatan ya zama na littafin ku ya fito sosai, shi yasa zan sake maimaitawa duba da kyau. Waliza lazimal qaul, saboda haka ne ma wajibi ya wajaba mu ce, ya zama na cewa mun ce bi taqdimil lamu alal ain, cewa abun da ya faru anan an kaddamar da lamul fi'il ne akan ainul fi'il, biduni an tuqlaba hamza, ba tare da an canza ta an mai da ita hamza bisa yadda ka'ida ya ce ba. Sai ke cewa fataqul, sai ka ce ja'i. Ina wannan yaɗin ta fito tun da dama ainihi ya ne a wurin, saboda in ka zo mudari'i zaka ga an ce yaji'u, to ya ne a wurin. To kaga kenan in baka mai da ita hamza din ba, yaɗin tana nan a yadda take. Sai ka ce mene maimakon ja'iun bisa ka'ida sai ka ce ja'i, tunda ka canza muhalli tsakanin harufa ɗin. Da yanzu wannan yaɗin hamza ce. To amma saboda canji da aka yi, aka ɗauko hamzan ƙarshen nan aka dawo da shi tsakiya, harafin tsakiya kuma kaga dole zai koma, ya koma ƙarshe, sai ya zama ja'i. To anan in ka lura sai yake cewa anan ja'i ɗin mene, sai ya zama ya zo a daidai wazanin fali'un, fali'un. Sannan kuma sai ke cewa thumma yu'al i'lali qadhin, sai a yi illata shi irin illata wanda ake yi wa qadhi. Za a illata shi wannan daidai yadda ake illata qadhi, tunda kamar yadda muka sani qadhi akwai ya, ana goge ya ɗin sai a mai da shi qadhin. To haka nan shi ma wannan ja'i akwai ya, sai a goge shi sai a mai da shi ja'in. Sai ke cewa fayuqal, sai a ce ja'in biwazni, a daidai akan ma'aunin falin, akan ma'aunin falin. Zin. Sannan ba laifi mu ƙarisa hanya ta biyar, ko da ke kar ya yi tsawo da yawa. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. A darasi na gaba za mu yi bayani tafsilan akan hanya na biyar da ake gane cewa an samu canjin muhalli tsakanin haruffan kalma. Ina fatan ya zama an fahimci waɗannan hanyoyi biyun da kyau.
In akwai tambaya kuma, insha Allahu muna sauraron ku a shafinmu na tambayoyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.